Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Illoli shida da ke tattare da cin tafarnuwa da yawa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo. Insha Allahu a yau a wannan cikin bidiyo za ku ji jerin illoli guda shida da ke tattare da cin tafarnuwa da yawa. Da fatan za ku saurari wannan bidiyo har zuwa ƙarshe. Duk wani abu da ya wuce ƙima zai iya zama illa ga lafiya da cutarwa a gare ku. Haka ma tafarnuwa take da illa idan aka yawaita yin amfani da ita. Tafarnuwa tana da kyau ga jikin ɗan adam kuma rigakafi ce, wanda hakan ya sa aka ba da shawarar yin amfani da ita a lokacin hunturu, domin akwai wasu fa'idodin kiwon lafiya da tafarnuwa ke samarwa idan ana yin amfani da ita a lokacin sanyi. Amma idan aka yawaita cinta da yawa, tana iya haifar da wasu barazana ga lafiyar mutum. Ga dai wasu daga cikin illoli da yawan yin amfani da tafarnuwa ke haifarwa ga jiki da ya kamata ku sani da kuma abubuwan da ya kamata ku yi la'akari kafin cinta. Ga jerin illolin kamar haka. Na farko, wari, ko kuma in ce mugun wari. An gano warin tafarnuwa yana daɗewa a baki ko da bayan an goge ne. Masana sun yi imanin cewa sinadaran da ke cikin tafarnuwa da ke haifar da warin baki su ne sinadarai da su ma ke haifar da amfaninta. Duk da haka, warin baki na iya zama abin ƙyama da kunya. Don haka, tabbas kuna buƙatar yin tunani sau biyu kafin ku ci tafarnuwa. Hakan nan za ku iya ɗaukar matakan kariya wajen yin amfani da feshi mai sa ƙamshi da wartsake baki. Illa ta biyu shi ne tana iya haifar da kumburi da ƙurajen fata. Yawan yin amfani da tafarnuwa na iya haifar da kumburin fata da fesowar ƙuraje. Wasu sinadaran da ke cikin tafarnuwa na iya haifar da wannan fesowar ƙurajen, wanda hakan kan iya jawo rashin lafiya ga lafiyar mutum. Na uku, yawaita cin tafarnuwa na iya tsananta kamuwa da yeast infection ga mata a farjinsu. Yawaita yin amfani da tafarnuwa ga mata na iya jawo musu ƙaiƙayi a gabansu, musamman irin matan nan da suke sa tafarnuwa a gabansu da cewa wai zai yi musu amfani wajen matse gaban nasu da kuma maganin cututtukan da yake damun farjinsu. Don haka an gargaɗi mata da su daina yin hakan domin kiyaye lafiyar gabansu. Na huɗu, yawan cin tafarnuwa na iya haifar da tashin zuciya, amai da ƙwannafi. Tabbatacciyar shaida ta nuna cewa cin tafarnuwa kafin a ci komai a ciki na iya haifar da tashin zuciya, amai da ƙwannafi. Wasu nazarce-nazarcen da aka gudanar sun kuma bayyana cewa shan tafarnuwa kai tsaye ba tare da an haɗa da wani abin ba na iya haifar da ƙwannafi da tashin zuciya. Yawan cin tafarnuwa kuma na iya haifar da wata cuta wanda ka iya jawo ciwon olsa a wasu mutane. Na shida, yawan cin tafarnuwa na iya haifar da ciwon kai mai tsanani. Tafarnuwa, musamman idan aka ci ɗanyarta, tana iya haifar da ciwon kai, ko da yake ba kai tsaye yake haifar da ciwon kai mai tsanani ba. Masanan sun yi imanin cewa yana iya haɗawa da ciwon jiki. Yawaita shan tafarnuwa na iya saka muku ciwon kai mai tsanani. Waɗannan su ne wasu daga cikin illolin da yawan shan tafarnuwa ke haddasawa ga masu yawan yin amfani da ita. Da fatan masu yin ta'ammali da tafarnuwa za su rage yawan adadin da suke sha domin kiyaye lafiyar jikinsu. Da fatan duk wanda ya kalli wannan bidiyo zai ƙoƙari ya tura wa 'yan uwa da abokanan arziki domin su ma su amfana. Allah ya datar da mu, amin.